Kafin haka ga tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana magana ne cewa sun rabu shi da iyalinsa. To bayan sun rabu ya fahimci cewa shi da sauran waɗansu daga cikin ‘yan uwansa sun zalunce ta, sun yi mata ba daidai ba. Da haka sai yake nema ta yafe masa. Ga alama da ya aika mata hakan yana nema ta yafe masa taki. To sai yake son in roƙe ta ta yafe masa a madadinsa shi, musamman kuma ta kalli wannan wata mai alfarma da ake cikin Ramadan, ko musamman ya ce tana zuwa sauraron wa'azi. To da haka a madadin wannan dan uwa muke fatan ke wanda abin ya shafa ki ji tsoron Allah ki yafe masa. Ko mu karanto miki aya, Ubangiji ta'ala ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Lafazin wal ya'fu ana nufin mutane idan an yi musu ba daidai ba su yi afuwa, sannan wal yasfahu su kawar da kai, ka ji kamar baka ji ba, ka gani kamar baka gani ba, ma'ana kada ka riƙe wanda ya maka ba daidai ba a zuci. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ku ba kwa san Allah ya gafarta muku? Kowane bawa na gari, mace ko namiji, zai ce lalle muna son Allah ya yafe mana. To tunda kana son Allah ya yafe maka, sai ka yafe wa wanda duk ya maka ba daidai ba. Tunda kina son Allah ya yafe miki, ke ma sai ki yafe wa duk wanda ya miki ba daidai ba. Wannan shine ake son musulmi ya zama. Da haka muna fatan zaki yafe wa waɗancan yan uwa da suka miki ba daidai ba, ko muna fatan zaki yafe wa mijinki, ki yi afuwa, ki yi rangwame, kuma inda hali ma in za ku koma to wannan zai fi daɗi. In har kun koma kuma, Ubangiji ta Allah ya sanya albarka a cikin zurriyar ku, ya ba ku zaman lafiya. In kuma ba ku koma ba, Allah sa ku koma kuma ya ba ku albarka din bayan kun koma. Ranar da aka fara azumi ya shiga wanka da safe, mai tambaya na biyu kenan, sai ya manta da cewa yau azumi yake ci. Da haka sai ya wasa da gabansa kuma har mani ya fita. Mai hukuncin azumin sa? Na farko dai, me yasa kai wasa da gabanka? Ko ma ba azumi yake ba, wa ya saka? Don abu ne da bai dace ba. Zance mafi inganci shine mutum bai dace yi istimna'i ba. Istimna'i shine mutum ya wasa da gabansa. Dan duk ya shiga cikin umumin faɗin Allah ta'ala, faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adun. Dukkan mutumin da ya nemi biyan bukatarsa ba ta hanyar matarsa ta aure ba, ba kuma ta hanyar baiwa ba shar'antacciya a musulunce, to duk wanda ya nemi wata hanya ya biya sha'awarsa ba wannan ba, to hakika ya zama cikin masu ƙetare iyakar Allah. Da wannan aya malamai ke kafa hujja dangane da haramcin al-istimna'u, wato mutum ya yi wasa da gabansa har mani ya fita daga jikinsa. To wannan ko cikin Ramadana ne laifi ne, ballantana kuma idan ya dace da, wato ko wajen Ramadana ne laifi ne, ballantana a cikin Ramadana. To sai dai idan mutum ya yi wasa da gabansa da gangan, misali ya sani Ramadana ne ya yi wasa da gabansa har mani ya fita, azumin sa yana nan ko ya kare? Malamai suna tattauna kan cewa idan mutum ya yi wasa da mace har maniyinsa ya fita, ko ya yi tunanin mace tunani mai tsanani na sha'awarsa ta motsa har maniyinsa ya fita, ko shi da kansa ya wasa da gabansa har maniyinsa ya fita, ko ya kalli tsirecin wata ƴa mace, ko ba tsirecin ta ba, ya kalli wani abin da ke jan hankalinsa, sha'awarsa ta motsa har maniyinsa ya fita. Guda nawa kenan? Duk waɗannan ciki babu saduwa, maniyinsa ya fita a ɗaya daga cikin waɗannan. Shin azumin ya karye ko bai karye ba? Matsala ce da malamai suka yi saɓani a kai. Waɗansu malamai suna ganin bai karye ba, suka ce abin da azumi ke karyewa da shi, ci ko sha ko jima'i, wannan shine abin da azumi ke karyewa da shi. Amma wannan abin da yayi baya ansa ɗaya daga cikin ma'anonin ababuwan nan guda uku, ballantana mu ce wato ainihin azumin sa ya karye. Ina fata an fahimta. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, matuƙar yayi wannan da gangan azumin sa ya karye. Suka ce hujjar mu na cewa idan yayi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa azumin sa ya karye, suka ce hadisin kudusi da ke cikin Sahih Bukhari, Ubangiji ta'ala ke cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi, sai ya ce yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajali, as-siyamu li wa ana ajzi bihi. A wata riwayar yada'u ta'amahu wa sharabahu wa lazzatahu min ajali, as-siyamu li wa ana ajzi bihi. Wato mai azumi ya ƙyale abincinsa, ya ƙyale abincinsa, kuma ya ƙyale sha'awarsa. A ɗaya riwayar ya ƙyale jin daɗinsa don ni, sha'awarsa ma'ana ya ƙyale Saduwa da ya mace, a jin daɗin sa ma na ya ƙyale, ya haƙura da jin daɗin ya mace saboda ni, dan haka lalle azumi na wani ne zan saka masa da shi. To mahallin shahir shine lafazin shahawa da kuma lafazin lazza. Ina fata an fahimta. Suka ce ba wai hakikanin jima'in ba ne ba ke karya azumi, menene ke sa a yi jima'i? Ba sha'awa ba, ba jin daɗi ba. To shi ma wannan da ya kalle ta ya ji daɗi har maniyinsa ya fita, ko da ya wasa da ita ya ji daɗi har maniyinsa ya fita, an samu shahawa, an samu lazza. Tunda an samu shahawa da lazza shikenan azumi ya kare kenan. Tunda Allah ya ce ya da'u ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu aw wa lazzatahu. To kuma yanzu shi lam yada shahawatahu wa lam yada lazzatahu. Ina fata an fahimta. Kun ga amma mahallin shahid a wannan gaba tana da ƙarfi sosai sosai. To amma dukkanin su malaman sun yarda cewa, ma'ana da wanda suka ce hakan yana karya azumi da wanda suka ce ba karya, sun yarda idan ɗaya daga cikin wannan ɗin ta faru ba jima'i ne mutum ya ba, a ɗaya daga cikin wannan ta faru har mani ya fita daga jikin mutum kuma da sha'awa da jin daɗi, to azumin ya karye, zai rama azumi ɗaya amma babu kafara a kansa, domin babu wani dalili da ya nuna cewa yayi kafara. Idan mun ji wannan matsalar gaba ɗaya sai mu komo kan sigar tambayar ka. Sigar tambayar ka shine kai baka san ma azumi ne yau ko ba azumi ba, dan saboda haka sai ka samu kanka a wannan hali. To kasancewar baka sani ba wannan shine zai ba da dama a ce azumin ka bai kare ba, amma da ka sani kai, to in an bi ra'ayin malaman da suka ce yana kare azumi, azumin ka ya kare, zaka rama ɗaya, ba wai kafara ce akan ka ba. In an bi ra'ayin waɗancan malamai ko na farko wanda suka ce azumin ka bai kare ba, abin da yake nunawa shine kayi sabo baka kyauta ba, amma dai azumin ka bai kare ba, yana nan babu ramuwa babu kafara akan ka. Ina ba ta an fahimci matsalar. Wannan ke cewa wai idan mace tana haila a gidansu ba a yi mata aure ba, wai tana ɗaukan zunubi kuma duk zunubin ana kasa musu ita da iyayenta. Wannan ba magana ce ta malanta ba, magana ce kawai ta jahilci. Laifinta ne dan ta yi jinin haila, ba shekarunta ne kai ta yi ba. Laifinta ne dan ba ta yi aure ba, ai ba ta samu mijin ba ne ba, da ta samu da ta yi. Da kasancewar mace tana zaune a gida har ta kai shekarun balaga ba ta yi aure ba, ma'ana tana jinin haila, wannan baya nuna cewa akwai wani zunubi akan ta ko akwai zunubi akan iyayenta. Amma zunubi zai zo ne idan aka ce mace ta kai shekarun aure kuma ta samu mijin da yake son ta, amma iyaye saboda kwaɗayin abin duniya sun hana, sun ce sai wani ya zo wanda ya fi wannan hali. To wannan sai zanto suna da laifi na sun jinkirta aure, ba wai suna da laifin ta yi jinin haila a gida ba. Ina ba ta an fahimta. Matar da ba ta haila kwata-kwata wai tana da wata daraja kenan ta musamman? Ban san wata aya ko hadisi da ya nuna cewa matar da ba ta haila tana da wata daraja. Daraja ko da wani lokaci cikin Alkur'ani ana rabtinta ne da abu guda biyu, al-iman wal amal as-salih. Wato da wannan ake rabti, da wannan ake alakanta darajar mutum, imani da kuma aiki na gari. Amma ba wata sifa ta jikin shi wanda ba shi ya jawo wa kansa ba. Kasancewar mace ba ta haila wannan ai ba ita ta jawo wa kanta ba. Ina fata an fahimta. Kasancewar tana yi kuma haka ba ita ta jawo wa kanta ba. Da haka ban san wani nassi cikin Alkur'ani ko hadisin manzo Allah ingantacce ba da ya nuna fifikon mace da ba ta haila akan mai yi. Asali ma ni sai nake ganin kila wadda ba ta yi din ya kasance tana da tawaya idan mun kalli wadansu nasoshin. Domin idan ba ta haila ai ba za ta yi juna biyu ba. Idan ba za ta yi juna biyu ba, ba za ta haihu ba. Idan ba ta haihu ba kuma ta yi hasara mai yawa. Domin a cikin haihuwa akwai falala. Ina fata an fahimta. Tunda manzo Allah ya nuna falalar wanda aka bai ƴaƴa biyu ta tare ne su, ko aka bai ƴaƴa uku tare ne su, reno na addinin musulunci za su zama sanadiyar tsirata daga wuta da shiga ta gidan aljanna ranar tashin kiyama. Kaga wanda bata haihu babu, sannan kuma wa waladin salihin ya da'u lahu. Idan mutum ya bar ɗa nagari zai masa addu'a, ita bata haihu ballan ta bar ɗa nagari zai mata addu'a. Wallahu a'lam. Mutum ne yake da sha'awa mai ƙarfi, wato dai yau tambayoyin na gauraye ne da yawa ne da yadda ake yake da sha'awa mai ƙarfi, kuma shi ko da yayi azumi ma da aka ce ayi azumi, azumi na rage sha'awa, baya hana ka ga yana samun kansa cikin tunani har mazi ya fita daga jikinsa. To wannan tasa sai wata rana aka ba shi wani waɗansu kuɗi, aka ce ya sai wani abu ya juya, idan an samu riba ya riƙe ribar ya mayar da uwar kuɗin. Ana ba shi wannan kuɗin sai je ya aure da su. Wato kaga yayi wata shimfidar dan mu ce masa tambayar ita ce kawai da abin da ya kamata ya tambaye mu in zai tsakani da Allah, kare ya wahalar da mu, kare ya bi dogon zango, ya bi gajeren zango. Shine aka ba shi kuɗi ya kasuwanci sai ya kashe kawai shi kenan, ko ba haka ba? To amma kaga sai ya wata doguwar shimfiɗa dan a halatta masa cewa ai ba laifi, ai la ba'asa, la ba'asa.
Wannan dabara ce da wayo kawai. Doguwar shimfiɗan nan ba zai hana dai mu ba da fatawa kan abin da muka sani ba. Na farko dai, bai halatta ka kashe kuɗin mutum ba sai da izinin sa. Ka'ida ta addinin musulunci, ko ajiya mutum ya baka, ba shi halatta ka kashe sai da izinin sa. Idan ku ka kashe ba da izinin sa ba, dole sai ka biya. Ina fata an fahimta. Saboda haka yanzu dai ana binka bashin wannan kuɗi, dole sai ka biya. Kasancewar aure kai ka raya sunnar annabi baya nuna an yafe maka. Sai in shi mutumin ne ya ji tausayin ka ya yafe maka, to wannan yana da falala, ya taimaka maka kai aure. An fahimta ko? Amma in ba shi ce ya yafe maka ba, dole sai ka biya shi kuɗin sa. Sai dai shi kawai mu ce masa idan kana cikin kunci ya maka haƙuri har ka samu, bisa ga ka'idar wa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara. Amma kuma a ayar a ƙarshe an ce wa anta saddaqu khairul lakum. In mutum yana cikin kunci to sai a yi masa jinkiri zuwa wani lokaci, amma inda za a yafe masa to kuma ya fi alkhairi. Dangane da masu yin farauta, an yi bayani kwanakin baya lokacin da ake karanta aya da take bayanin hukuncin farauta. To amma mu yanzu mukan samu masu farauta da suke ɗaura layu da kambu da guru suna tafiya yawon farauta. Shin hakan ya halatta ko bai halatta ba? A'a, bai halatta ba. Ai bai halatta ba ɗaura laya, bai halatta ba ɗaura guru ko wani kambu ko dukan wani abu na rataya ko dukan wata ɗamara da sunan ta kare mutum daga sharri ko ta jawo masa alkhairi. Wannan dukan su bai halatta ba. Kuma laya iri uku ce, ko dai ya zanto wadda an nemi taimakon wani ba Allah ba, kamar sunan aljan aka rubuta aka nemi taimakon sa, ko sunan mala'ika, ko sunan annabi, ko sunan wani wali, ko sunan wani shehi aka rubuta aka nemi taimakon sa dan ya kare mutum daga sharri ko dan ya jawo masa wani alkhairi. Wannan shirka ce kaulan wahida. Duk wanda ya rataye wannan yayi shirka, babbar shirka wadda take kai mutum ga fita daga cikin addinin musulunci. Allah tsare mu. Idan ko mutum ya rataye laya ta wani abin da ba san ko menene ba, ba larabci ba ballantana ka gane ma'anarsa, ba Hausa ba turanci ba, kawai aka har hada waɗansu harufa ba a san ko menene ba, to wannan haramun ne kaulan wahidan, amma ba ta kai waccan muni ba. Idan ko mutum ya rataye laya ta alqur'ani, to ita ce malamai suka yi saɓani. Waɗansu suka ce la ba'asa, waɗansu suka ce fihi ba'asu, akwai laifi. Zance mafi inganci, laya ko ta alqur'ani ce ba shi halatta a rataya, don manzon Allah da ya tashi bayanin laya bai iyakance ta alqur'ani ba. Shi ay man ta'allaka tamimatan faqad ashraka, dukkan wanda ya rataye laya yayi shirka. Kaga man ɗin nan ai sharatiyya ce, asma'u shart kuma min sighil umum, suna daga cikin siga na umum, game hukunci ga kowa da kowa, dukkan wanda yayi kaza, haka hadisin ke nufi. Da haka wannan wanda yayi kaza, ko da da alqur'ani yayi, ko da da hadisi yayi, ko da da ya mahiya bangon dutse yayi, ko baru, ko da mai nane yayi dai, mazala ce faqad ashraka, da haka bai halatta ba. Ɗaya kenan. Na biyu, idan mutum ya rataye laya ta alqur'ani mai girma, zai iya kai ta zuwa ga wuri nan da zai sa ba tare da ya sani ba, ko da mantuwa wani lokacin da jahilci da sauransu. Sannan babu yadda za a yi mutum ya rataye laya, wani abu ya samu ya ga ya fita lafiya, ya ɗauka cewa Allah ne ya kare shi ba layan nan ba. Da haka wannan na karya tawakkalin mutum. Da haka shi yasa malamai suka ce ko da ta alqur'ani ce bai halatta mutum ya sa ba, sai dai munin ta bai kai na idan mutum ya rataye ta wani abin da ba alqur'ani ba. Saboda haka duk wata damara da mutum zai, wannan shirka ce, bai halatta wa manzon Allah bai. Manzon Allah ya fi ka shiga cikin hadari, dan ya fi ka yawan masoya kuma ya fi ka yawan makiya. Dan makiyansa a lokacin su sun so ina ma babu shi, cikin Yahudawa da Nasara da mushrikai da sauransu. Manzon Allah ne ya gazotul Ahzab. Ahzab ɗin nan ba waɗansu rundunoni ne na kawance na kafircin duniya suka taru a wannan lokaci dan a murkushe musulunci a Madina. Kuma ana cikin haka Yahudawan da aka yi yarjejeniya da su na Banu Qurayza suka warware alƙawarin su, ya zanto gida ba daɗi, waje ba daɗi. Allah ya suranta abin da cewa iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika bituliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Lokacin da suka zo muku ta saman ku, ta kasan ku, lokacin da wato ainihin saboda tsoro da firgici zukatan mummune kamar sun zo makogaro, kamar mutum ya yi amai ransa ya fito dan tsoro da firgici. Allah da kansa ya ce hunalika butulil mu'minun, a wannan lokacin kan an jarrabu mummunai, wa zulzulu zilzalan shadida, an jijjiga su jijjiga mai tsanani. Tunda dai manzon Allah zai ce wa zai je ya leko min abin da kafare suke ciki, wa lahul janna, ya kalli sahabbai kowa ya shiru, ba wanda ya motsa ya ce gani. Ya sake maimaita wa zai je ya leko asirin su ya kawo min rahoton me suke ciki, na ba shi tabbas din zai shiga aljanna. Duk suka yi shiru.
Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce mutum na jin fitsari ba ya cewa zan je fitsari. Manzo Allah sai biyo layi, ya kalli wannan, ya kalli wannan, ya kalli wannan, ya kalli wannan, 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 da har aka zo kan wanda za a tura, aka ce kai ne wanda? Ya ce wallahi sai na ji kamar in ce kasa ta buɗe in shiga. To duk da wannan tsoron ba sahabin da ya tunanin ya rataye laya ko guru ko kambu ko wani damara ko wani abin nan da sauransu. Dukkanin su sun riga sun tafi ga ka'idar tawakkali da Allah da roƙon sa nasara. Akan haka suka tafi. Da haka Ubangiji kuma idan kai ka ce wai sai ka sa laya za a tsare ka, ka duba yawan waɗanda ba sa sawa kuma su kuma wa tsare su laya. Yanzu ni ba na sawa, Malam Sa'idu baya sawa, kuma na yana jin duk ba kwa sawa ko kuma to Allah ya tsare mu. To shikenan, kai ma idan ka cire taka shikenan Allah zai tsare ka. To saboda haka ya kamata a lura da wannan. Wannan misali ne kaga ga wani ya cire Allah ya kare shi. Allah gane da mu, Allah shi da.